In ko kika yadda rikicin dangi ya shigo gidanki, to ɗayan biyu zai faru: ko aurenki zai mutu, ko ke da jin ni'iman aure sai dai ki ji a gidan wasu, amma za ki sha wahala. Ko kin janye shi kina yanda kike so da shi, abubuwan da zai rinke haɗa ki da su za ki sha azaba a kansu. Kin ga haihuwa da za a yi ki je, ko mutuwa da zai haɗa ku zama da su, za a dinga yasar miki da maganar da sai kin ji tun da mahaifiyarki ta haife ki baki taɓa jin irinsu ba. Kwatsam in ya riga ki mutuwa, to nan ne za ki ga walakanci kam, dan za su zo su yi mugun karfa karfan da sai sun yayyaga kin baki hankali ba. Amma mata ba su gano wannan fikin. Shi yasa kuma sai ka ga mace ta je gidan boka neman maganin mallakan miji. Ka ji hauka ba? Ki jiran kike mallake namiji, ai kin tsallaka boda, wallahi kin tsallaka boda. In kina da hankali shine ki ƙoƙari kawai zama nagari ne ki masa da'a. Amma wai ke ki danne shi, wallahi alazim kina danne shi to ke rami za ki faɗa, ba za ki taɓa samun biyan bukatan ki ba. In ko kin ganta a duniya, to ko ba za ki samu ta lahira ba, dan ba za ki kai wannan matsayin ba sai kin taka Allah, dokokin Allah da abin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Amma dai abin da ke wurin Allah, ki sani kun yi hannun riga da shi. Wannan Allah ya sa su gyara.